Gudanar da addu'ar shekara ta ɗan gwagwarmaya Alhaji Zubairu Ɗanbatta, ɗan siyasa wanda ya jam'iyyar PRP da jam'iyyar ACD a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, inda ya fito takarar gwamna a jam'iyyar ACD. Babu shakka mun samu da aminai da 'yan uwa da abokan arziki idan muka tattauna da su da iyalai sun bayyana jajantawa su shekara guda da rasuwar Alhaji Zubairu Ɗanbatta. Ya yi takarar gwamna a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, inda kuma ya riƙe Port Authority. Babu shakka an gudanar da abubuwa daban-daban da addu'o'i. Mun samu tattauna da 'yan uwa da abokan arziki da aminan shi Alhaji Zubairu Ɗanbatta, ga da yadda tattauna mu ta kasance tare da su.
Mutumin kirki ne, mutumin mu ne, kuma ya yi gwagwarmaya a siyasa. Saboda haka ya taɓa tsaya ma takarar gwamna, kuma ya riƙe shugabanci karo kala kala kala. Ya yi zama a Port Authority. Saboda haka ya yi darakta na kuɗi a Port Authority, kuma mutum ne wanda yake amini ne ga Malam Musa Gwadabe. Mu nan duk gidanmu ɗaya da shi gidan Malam Musa Gwadabe. Zubairu Ɗanbatta ya gama lafiya. Jana'izar nan tasa ta samu mutane, kuma har yau har gobe kullum aka tuna shi ana masa addu'a. Sai da fatan Allah ya masa gafara, Allah ya sa aljanna makomarsa. Lokacin da ya je Port Authority, duk irin su Kawu Sumaila, su Allah ya ji ƙan rai Abdullahi Ungogo, su Alhajiji, duk yaran gidansa ba wanda bai ba babura ba. Ya raba musu babura, ya raba musu motoci. Kuma yana mutum ne mai faɗar gaskiya. In zai yi abu zai yi, in ba zai ba ba zai ba. Kuma gaskiya ya rabu da mutane lafiya.
Kuma hadda an samu rarrabuwar kai a PRP, amma ni zumuncin mu da shi ya fi ƙarfin siyasa. Bai taɓa samun saɓani ba Allah ya mai shi mutum ne mai mu'amala, mai zumunci, mai son al'umma. Kuma idan ya samu dama mutane suna sanin ya samu dama. Ba irin 'yan siyasar yanzu ba. Dole ne ba za a manta da shi ba, a dinga tuna shi gudunmawar da ya ba siyasar Kano da ta Najeriya gaba ɗaya.
Ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki taya su ta'aziyyar wannan da cikar shekara. Allah ya ji ƙansa, Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya raya zuri'arsa, Allah ya haɗa kawunansu. Ne wanda ya iya mu'amala da maƙota, kowa yakan ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata.
Su ma 'yan uwa da abokan arziki sun miƙa jajantawa da ta'aziyarsu da wannan addu'a ta wannan shekara.
Yake aure ni kaka ne a wajenta. Yawwa, eh. Allah kuma ya ji kansa, shi yana matsayin kusan abokina kuma ya gashi kaka. Mutumin kirki ne, muna tare. Faɗi mu tashi, in na zo gidan kamar kar in tafi. Yawwa, asibiti ma da na same shi sai da muka yi kusan ƙarfe 1 na dare, ya ce ba zan taho ba. Zauna, ya kira mai babur ya ɗauko ni, ya kawo ni. Ya ce kuma kashe gari mu haɗu. To ganin ƙarshe kenan da na yi mashi. Yawwa, kuma da ya zo nan gida sai da ya kira ni ya ce in zo ranar da zai mutu. In zo, in zo, Allah bai ba. Aka ɗaukai zuwa asibiti, ana kai shi asibiti aka ce ya rasu. Shine na je na samu gawarsa, na mai addu'a. Aka sallace shi, muka tafi muka kai shi makabarta. Mutumin kirki ne wallahi, ba ƙaramin rashi muka yi ba. Allah kuma ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Salisu Isa Kwamarawa shine babban PA na Ali Zubairu Ɗanbatta, ya bayyana mana halaye irin nasa.
Ya cewa dai Alhaji Zubairu Abdulhamid, duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya, ina nufin gabar da yamma, kudu da arewa, South, South East, South West, North East, North Central, ko ina babu inda ba a san shi ba. Manyan 'yan siyasa da ya yi mu'amala da su, na farko Allah ji kan Alhaji Aminu Kano, Malam Aminu Kano. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadimansa wanda ya yi gwagwarmaya da shi a lokacin yana matashi. Kuma ya zo ya yi tafiya da Sabo Bakin Zuwo, tsohon gwamnan jihar Kano marigayi, kuma ya yi masa kwamishina. Har sau biyu ya masa kwamishina, ya yi masa na Commerce and Industry, sannan kuma na kasuwanci kenan da masana'antu, sannan kuma ya masa kwamishina na yaɗa labarai. Wanda ba zan manta ba da bakin sai ke gaya min cewa yana cikin karanta budget aka yi coup na Buhari na farko.
Ya ga Ali Zubairu Ɗanbatta, Hajjaji da Abdulhamid Ɗanbatta ta yi jawabin godiya da kuma yadda suka kasance tare da mijinta cikin alhini.
Allah Ubangiji ya ji ƙan Alhaji. Alhaji mutumin kirki ne, Ubangiji kuma da ya fi mu son shi, shi ya anshe shi. Ya mutu ya bar yara 23 a raye. Alhaji mutum ne mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki. Na yi rashin miji, na yi rashin abokin rayuwa.
Wanda ya san Alhaji zai faɗi halayen Alhaji na alkhairi da kyautatawa al'umma da kyautatawa iyalansa. Amma Ubangijin da ya fi mu son shi ya riga ya ansa abin shi. Fata na Allah Ubangiji ya sa Alhaji yana cikin Aljannatul Firdausi. Allah ya ji ƙanshi da gafara. Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi. Allah ya raya masa zuri'arsa. Allah ya raya abin da ya mutu ya bari.
Zo ya raba su da ita yarinya ta, tsakaninmu akwai girmamawa, ko da yake babba ne, ni kaina mahaifiyarta ya haife ni, ita ma kuma kamar kusan ma jika ne a gare shi. To amma wallahi tunda muka bashi yarinyar nan, yanda ya riƙe mana ita amana, ba mu taɓa samun wani matsala ba, sai dai mutuwa da ya raba su. Kuma haka ƴan uwansa gabaki ɗaya sun zauna da yarinya ta lafiya ƙalau, da abokanan arziki gabaki ɗaya, babu abin da za mu ce mashi. Saboda shi Alhaji mutum ne wanda yake ƙaunar kowa, ba ma ni ba, dangi na da kakan yarinyar, kowa. Duk abu na hidima idan ya tashi, wallahi ba ma ka sani ba, sai dai ka ga Alhaji an turo maka da wannan abu. Ya ɗauke mu kamar duk ƴan uwan shi ne gabaki ɗaya, ba ma surukai ba, daga ni har mahaifiyata.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.